Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 0 0 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mau kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kadai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. A wannan mako insha Allah za mu magana akan wato topic ɗinmu na biyar akan bawasir makthura, wato basir makthur. Wai me ake nufi da basir makthur? Albasir makthur huwa inda tajammu'u damu fi basur khariji. Wato idan an ce basir makthur, wato ana nufin wato tattaruwar jini na basir, wato basir tattarar da wani jini khariji ya fitar da shi. Bi ma'ana ga wani lokacin mutum in yana bayan gida, yadda bayan gida yake fita sila sila ko yake fita, to haka shi ma wannan jinin zai zo tare da wannan wato bayan gidan. Shine ake nufi ko ake ma'anar basir tajammu wa makhsur. Basir makhsur wato tattara duk wani wato tattaruwar jini da zai fito ta duburan mutum. Wa takwinu jalsatun khasra qad yu'addi hadha ila, wato yayin da mutum ya samu wannan matsala, yana bayan gida, bayan gida yana zuwa da jini, akwai wasu matsaloli da za su iya zai iya mutum zai iya tsinta kansa da su guda huɗu. Na farko akwai alamar shadid, mutum zai ji zafi sosai da sosai kamar an sa masa gishiri. Sai na biyu akwai turin, wato mutum zai ji gun in ya zaunawa baya iya, ba zai iya tashi ba. Saboda menene? Wahalar miƙewa, saboda tsabagen damƙar da wannan cikin ko mara take masa. Sai na uku wato tahab, wato akwai wasu abubuwa da za su iya zai iya zuwa wani lokacin za a gumi, mutum yana ta zubar da gumi, yana ta zubar da gumi, yayin da yayi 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 wannan bayan gidan ya kasa, gumi ne zai zo yana nishi da ƙyar. Sai na huɗu na ƙarshe, katlatin sulba bil qurbi min shajar, wato akwai wani abu ko wata tsoka ce za ta zo kusa da wannan duburar ta rufe wannan gun. Shine za a ga wani lokaci shine ake ce mata wannan ake ce da ita kamar fitar baya. Kaga wani lokacin sai mutum sai an mayar da ita, sai mutum ya sa ɗan yatsa ya mayar da wannan duburar, in ba haka ba za ta zauna haka, sai ya fitar da ita. Shine ake ce da shi a Hausance wato fitar baya. Wannan shi dai a taƙaice, yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i wato na bawasir makthura. Insha Allah sati mai zuwa za magana akan wato ma huwa awamil khatar. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa min kulli da'in lasam. Kada a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.